Zuwa masallaci akan kari zan rinka ɗana shi. In dai Juma'a ta mutum yana son zuwa masallaci zai ke ɗana ku kaji mu ji tafa an zo yanzu. Yanzu abin da zamu yi da kai shikenan, ku je gida.
Wallahi na ji daɗin ganin ka.
A lafiya kalau, muna lafiya. Ya himma, ya mutari. Da Allah in kin je ki ce ina gaishe shi. Madalla. Na'am.
Gaskiya.
Kai kallo. Ina ji. Lafiya?
Wallahi gaskiya.
Ki bayani ba.
Gaskiya duk cikin ƙauyen nan ba ɗa namijin da zuciyata ta kwanta. Kuma hankali na ya kwanta yi min gaskiya face kai. Ina bala'in son ka amma.
To, alhamdulillah, na gode yarinya. Allah ya miki albarka, sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Shi komai na rayuwar duniya mutum in zai yi shi ya sa isa ikilasi kuma da kyakkyawar niyya. Magana ta Allah, in zo in ce ina son ki kuma ba na son ki, in zo in yaudare ki, in bata miki lokaci, in bata wa kaina lokaci. In na ce ina son ki yanzu na yi ƙarya, saboda ina da abubuwa a gabana na rayuwa kan ɗora wa kaina nauyi. In jima da ɗawainiyar yara yanzu. Ba wai haihuwar 'ya'yan ba, a'a, tarbiyyantar da su shine aiki. Kar mu zo mu ta haihuwar 'ya'ya muna zubar da su uwa shanu, yasa kika ga nakan takaita. Madalla, a gaida manyan.
Taimaka ka aure ni ko a tarkon ma ni zan iya zuwa.
Na gode, gaskiya ba zan iya ba, kan dora kaina ƙarya.
Haka ce?
Kwarai kuwa. Rayuwa ke. Kai, abin da yasa kuka ga ina kwaɓa ku, ku daga kanku, ku daga kanku, ku kalli duniya. Abin da yasa kuka ga ina kwaɓa ku, kar ku riƙa yadda da abu mutane suna zance kuna ji. A haka yaro yake koya tsegumi. Ku girma ku riƙa koya tsegumi. Kar ku yadda da tsegumi. Allah ka raba mu da tsegumi.